بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 20 daidai ga Ramadan, sati mai zuwan Allah da za a rufe karatun nan kenan, a hijira 1444, kuma 11 kenan ga watan 4, 2023. Allah ka ba mu damuna mai albarka. A munasaba na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallacin Juma'a namu na takwas a nan cikin garin Gombe, a anguwar Jauro, a Bare Jauro Kuna, kuma ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wacce Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa da sa mata suna, Allah ya masa rahama. Allah ya ji kan malamin sa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah ina roƙonka ya ji kan iyayenmu mata da maza da ƴan uwanmu da abokai da suka gabata. Sauran jagororin wannan ƙungiya, a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, fafatawa da yake, Allah ya masa albarka ya saka masa da alkhairi. Shugabanmu na jihar Gombe, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, da ya turo mu a mazaunin wakilci ni da Malam Ahmad, na roƙon Allah ya dafa wa malam gaba ɗayan mu. Muna roƙon Allah ya sa aljanna firdausi ita ce makoma. Bayan Allah da suke zuwa sauraron tafsiri a nan ba dan mun kai ba, muna roƙon Allah duk wanda yake da wata damuwa Allah ya yaye masa, duk wanda yake da buƙata ta alheri Allah ya biya masa, duk wanda akwai wata matsala da ta tarke masa Allah ya warware masa. Kamar yadda na faɗa, yau 20 ne ga watan Ramadan, ma'ana kenan za a fara kirdadon neman daren Lailatul Qadri. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr. A sai mu ƙara zagewa, mu ƙara himma ƙwarai da gasken gaske wajen neman wannan dare mai muhimmanci. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya nuna masa wanne ne daren Lailatul Qadri. Ya fito zai gaya wa al'ummansa, sai ya samu sahabbansa guda biyu sun yi saɓani. Wannan ya ce, ana ta rigima kenan. Sai ya ce, Allah ya nuna mun daren Lailatul Qadri, amma rigimar da kuke yi yanzu ya sa an mantar da ni. Don haka kawai faltami su fil ashril awakhir, shikenan kun janyo wa kanku, kun janyo ma ƙarshe, amma da an san ranar. Ma'ana wannan yake nuna duk wanda yake shugabanci a ƙarƙashinsa ana samu ana ta rigima, shugabancinsa sai ya sha wahala. Kaga sahabbai ne, an gaya manzon Allah ranan, sai zai same suna ta kusuma, sai Allah ya mantar da shi sakamakon laifin da suka yi. To yanzu an ce a nema a goman ƙarshe, hakan ma an tausaya mana. Inda an ce a shekara ne a nema, wani sai an yi ko shekara 100 zai ba zai taɓa dacewa ba, ko ba ka ba? Amma yanzu tunda aka faɗi 10 kam, ai ina ga za mu dage a 10 kam. Sannan kuma daɗin shine daga rana ta faɗi fa har zuwa kifudowar alfijir, komin gandan ka dai, in Allah ya daɗe, daga faɗuwar rana zuwa ƙarfe 10 na dare kam, ai za ka ɗan yi ɗan abun da ka samu, ko karanta Ƙur'ani, ko salatin Annabi, ko nafila, ko sadaka, ko da duk wani abu na alheri dai. In Allah ya yarda, daga faɗuwar rana da zuwa ƙarfe 10 dai na dare ka yi, in ya so ka kwantan sai gobe, kai ka samu. Na fata mun gane wannan ma rahama ne. Da Allah ya ga dama sai ya ce awa ɗaya ne rak cikin dare, na ma da yawa ba za a samu ba. Amma kaga daga faduwar rana har zuwa kidon alfijir, wallahi wannan rahama ce. To sai annabin ya sake cewa kuma faltamisuha fil witr. Har sai ya sake dan buɗe wata ƙofa kuma ya ce a nema a wutiri ta 21, daren 21 kenan, daren 23, daren 25, daren 27, daren 29. Jama'a, sai aka sake dan buɗe amma dan magandace dan sake samu. Ka gane, da an ce ku nema a 10, sai aka ce a goman a nema a mara, a ta samu wutiri. Jama'a, wannan duk ƙara buɗawa aka yi. Idan na dace da daren Lailatul Qadri, kai yau ɗin nan ma akwai tsammani. Gane ba ku ga garin yayi abu nan ba? Yanzu akwai tashin hankali, yau baka ji garin da daɗi ba. Yanzu yau ba ku ga ina magana da ƙarfi ba, azumi baya wahalar da ni sosai. To tun safe yake aiki, Allah ne ya kaddara ma zai zo shi. Amma ko bai galabaita ba, inda kwana ukun da suka gabata ne nan.
Ta da kankararsa a kawo ta sa ta cikin rawani. Kun gane ko? Dama alamunsa za a je ko rana ta fito da zafi da haske, ba za ta yi zafi ba, za a ji garin ya yi daɗi, kamar in yanayin damuna ne, wani lokacin sai an yi ruwa ma. Duk wannan alamu ne na daren Lailatul Qadri. Kuma da rana za ta faɗi na ce subhanallahi wa bihamdihi, sai Allah ya bani lada na ce subhanallahi wa bihamdihi, baki na bai tsaya ba na tsawon shekara 83 da wasu watanni. Kuma wannan ba rahama ba ne? Na karanta Qur'ani, alhamdulillahi rabbil alamin, karanta aya guda, sai an bani ladan ina ta alhamdulillahi rabbil alamin sai da na shekara 83 da watanni ban tsaya ba. Idan ne kabbaran harama ne sallah haka, idan roƙon Allah ne, ya Allah ka bani aljanna, na yi tsawon na shekaru ina roƙon Allah. Lokaci ne da ake budget. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr, kulli amr. Baka da mata, ya Allah mata ta kirki, ya Allah akwai wacce ina son ta, ina tsoron gaya mata, Allah ya sa ta talloto mun kanta da kanta. Ko ba zai yi ba? Ke ma kin ji, ya Allah wani saurayi ina son sa, ina jin kunya, Allah ya sa ya turo gidanmu. Ya Allah jari na ya tsaya, ya Allah ƙasar mu, ya Allah iyayena da suka rasu, ya Allah mahaifina da bai da lafiya, ya Allah ‘ya'yana shiriya, ya Allah ɗana da bai gane karatu, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Wallahi Allah zai amsa jama'a. Mun gane ko? Amma duk tatsuniyoyi nan da ake cewa idan daren ya zo, in ka fito da daddare ka kalli gabar, za ga da gidanku da bishiyoyi duk sun faɗi, sai ka hangi Ka'aba, sai yin sa'i. Me zai na kai isa kai kaga Ka'aba? Wallahi ina ganin Ka'aba zan isa. Kaga wannan duk tatsuniya ce kawai. Haddasani an baba, haddasani an iya ne, duk wannan shirme ne kawai. Babu su a cikin addinin musulunci waɗannan. To abin da dai nake so in nuna mana shine mu yi ƙoƙari iyaka. Ummuna Aisha sai ta ce wa Annabi, in na gane yau daren Lailatul Qadr, me ya kamata in dinga faɗa? Ce ki dinga cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allah kai mai afuwa ne, kana son yin afuwan, Allah ka mun afuwa. Ma'ana mu ta addu'a, mu ta addu'a, mu ta addu'a. Kada mu je jama'a mu ta kwanciya. Shi manzo Allah in goma na ƙarshe ya shigo, shadda mi'izara, sai ƙara ɗaura gyauto, ai qada ahla, sai ta da iyalansa. Da haka har yara ƙanana a tashe su. Yaron nan baya sabon Allah, bai kai sabo ba. Ce kai ni babanka ba mu da gidan kanmu, ko kuna so mu dawwama a wannan gidan? Ba ma so baba. Ku ɗaga hannu ku roƙi Allah, ku ce ya Allah ya hore wa babanku gida, wallahi Allah zai baku. Jari na ya karye, ina neman aiki kaza, kasuwanci na ya tsaya, waye ya tsaya, an riƙe mun kuɗaɗe miliyoyi, kuma addu'a, ina neman kwangila, ina da barazana a wurin aiki, ina da kaza. Duk wayannan ƴaƴanka su maka addu'a, kai ka ce amin, kaga abun mamaki. Wannan ne in Allah ya ce amin, mala'iku suka ce amin, magana ta kare, an gama. Amma mun gane wannan? To mu yi wannan, kada mu yi wasa, mu yi iya iyawanmu. Wayanda suke zuwa yin tahajjudi, idan ka kuskura kaje kai tahajjudi ka gagara fitowa sallan asubahi, to tahajjudi na watan Ramadan kaf bai kai sallan asubahi ɗaya a cikin jam'i ba. Duk sallan asham ɗin da za a yi a duniya duka bai wuce, bai kai sallan asubahi ɗaya a cikin jam'i ba. Kun gane wannan? Ka je ka kwana kana ta sallah, ka kwanta bacci sai da rana ta fito, ina amfanin kamala? Ina ruwan Allah da wani sallar taka? Allah cewa ya fito asuba. Amma yanzu da mutum bai yi ashan ba kwata-kwata, ya yi wa kansa asara, amma ba zai je Allah ya kama shi ranar kiyama, me yasa baka yi ashan ba, me yasa baka yi tahajjud ba, amma me yasa baka yi asuba ba cikin jami'i? Sai Allah ya kama ka, sai dai in lalurin bacci tsantsa kuma ba sakaci a ciki ko wani dalili. Jama'a mu fahimci wannan darasin da kyau. Na faɗa kuma na maimaita, kuma wannan magana manzo Allah ne, ibadan mata a gida haza afdaliya. Mace ta yi ibada a gida, ta fito sallan asham, ta fito sallan waye, ta fito sallan waye, su je gidansu su yi. Mun gane ko? Mata su zauna a gida su yi ibada, mu maza mu je masallaci mu yi ibada. Kuma ka tashi cikin dare ka yi iya abin da za ka yi, in ka gana ma da iyalan naka ku yi addu'a, shikenan yayi. Na fata jama'a mun fahimci wannan. Mutum ya kiyayi tashi ya kwana sallah ya gagara fita sallan asubahi, gwanda ya kwana bacci ya fita sallan asubahi ya fi mar.
Allah ya ganar da mu wannan abun da kyau. Allah ka datar da mu da daren Lailatul Qadri. Allah ka sa duk abun da muka roƙa Allah ka ba mu. Duk abun da muka nemi tsari da shi Allah ka tsare mu. Allah ka ba mu ikon jimriya, ka cire mana bacci, ka cire mana kasala, ka cire mana ganda, ka ba mu naciya a yin addu'a, ka ba mu ikon cika sharaɗin yin addu'a, ka karɓi addu'ar ka tabbatar mana. Allah Ubangiji ka taimake mu. Muna nan a cikin Suratu Zukhruf. Mun ajiye kan aya ta 64, za mu ɗora zuwa inda Allah ya nufa mu kai in Allah ya yarda. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاختلف الأحزاب من بينهم، فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم. هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب، وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين، وأنتم فيها خالدون. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون.
Na'am. Mun ji yadda aka yi magana akan mutanen Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Allah ya nuna mana Annabi Isa ya tabbatar da cewa shi ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, da cewa inna Allaha huwa rabbi wa rabbukum fa'budu. Hadha siratun mustaqim. Amma ka san tsiyar matsiyata bai sa su iya gane daidai. Shi wanda ake cewa Allah ne sai ya zo ya ce ni bawan Allah ne, ai da gardama ta kare a nan. Amma maƙiyin gaskiya to duk inda aka bi sai ya zagayo ta wani abu. Kaga rigiman da muke da masu ɗariƙa. Ina jin wani a gidan rediyo shekaran jiya ya ce lalle aya ce manzon Allah gashi ya faɗa ce walau kuntu a'lamul ghaiba lastaksartu min alkhairi wa ma massani su. Yace wannan kawai tawali'u na manzon Allah ne, ya san gaibu, kuma aka takabbara. To kaga yanzu kenan, yanzu Qur'ani ya zo ya rufe wani abu kenan. Tawali'u ne na manzon Allah, amma annabi ya san gaibu. Kaga wannan magana ba gaskiya bace, amma in ka ji magana zaka ɗauka haka ne. Annabi a farko ya ce qul ma kuntu bid'an minar rusuli wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. Ya malamai suka ce lokacin manzon Allah bai san a wani hali yake ba, amma lokacin da Allah ya sanar da shi da wasu dalilai sai ya tabbatar da wani abu. Amma nan babu wani wajen da ya warware cewa akwai wanda ya san gaibu bayan Allah. To su duk matsawa da suke annabi ya san gaibun nan suna so su yi so kansu ne. Duk wannan matsawan da suke, annabi ya san gaibu, Abubakar ya san gaibu, Umar ya san gaibu, to saura su. Duk wayon da ake na wayon isuwa kai ne.
Amma inda dan manzon Allah ne, da ba haka za su yi ba. Duk masu aƙida shi a rigimar da suke yi, suka rarake manzon Allah kaf, suka bar shi shi kadai. To da shi suke, wallahi da shi suke. Matarsa da ya ce ya fi so, an ce mazinaciya ce, kafira ce. Hafsa kafira ce, Abubakar kafiri ne, Umar kafiri ne, Usman kafiri ne, duk sahabbai sun yi ridda sai mutum huɗu. To shi na annabin yake? Wa ake so a kira? Don Allah yanzu in wani zo ya ce, "Wani, ina son ka, amma babanka ɗan iska mugu ya ce matarka kafira ce, babanka kafiri ne, ɗanka kafiri ne, yayanka kafiri ne, abokinka kafiri ne, oganka kafiri ne, kai kuma yana son ka," ƙarya yake, ba gaskiya ba ne wannan magana. Duk baya son wayannan, kai yana son ka, ba gaskiya yake faɗa ba. Mun fahimta? To sai Allah ya magana akan mutanen Annabi Isa, fakhtalafa al-ahzabu min bainihim. Sai al-ahzab, ƙungiyoyi, suka yi saɓani a tsakaninsu. Ma'ana an samu ƙungiyoyi a zamanin Annabi Isa sun kasu kaman kashi uku. Akwai waɗanda suka ce lalle Annabi Isa Abdullahi wa rasulu, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Kaga su suna kan daɗe. Akwai wanda suka ce Annabi Isa Allah ne. Akwai wanda suka ce Allahn Allah ne, Maryam Allah, Annabi Isa Allah. Ma'ana shi ne salisu salasa kenan. Duk da Allah ya musu raddi iyaka, su Yaqubiya su ne suke cewa, ma'ana dai malam ya ce a nan, ma'ana su sun kasu kashi uku. Akwai Markusiya, su ne suke cewa Annabi Isa ɗan Allah ne. Akwai Almalakaniya, su kuma suna cewa salisu salasa, ma'ana duka guda ukun nan Allah ne. Akwai kuma waɗanda suke su kuma suke cewa a'a, Annabi Isa Allah ne, wata Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne. Akwai waɗanda suke cewa a'a, mamar Annabi Isa zina ta yi aka haifi Annabi Isa. Duk akwai waɗanda suka faɗi wannan. To kaga wannan babban rigima ce. An rabu, duk da Allah ya yi martani, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Arna ne tsantsa waɗanda suka ce Annabi Isa Allah ne. Kaga waɗanda suka ce Annabi Isa Allah ne. Sannan laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa, waɗanda suka ce ɗayan ukun nan Allah ne, su ma sun kafurta. Allah sai da ya martani mai zafi. قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا. Waye isa ya ce wa Allah uffan idan Allah ya ga damar da zai halakar da Annabi Isa, ya halakar da mamar Annabi Isa, ya halakar da duniya? Kai ka san an taba Allah. قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا. Idan Allah ya halaka Isan da mamar Annabi Isan da duk duniya, wa isa ya ce wa Allah komi? Kaga sun fusata Allah kenan. Kenan duk waɗannan guda biyu an musu martani. Kenan Allah yana tabbatar da cewa shi Allah shi ɗaya ne. Annabi Isa maganarsa ta farko a duniya, kala inni Abdullahi ataniyal kitaba. Ya sake tabbatar musu a nan, inna Allaha huwa rabbi wa rabbukum. Duk da haka Allah zai kama shi a filin alkiyama, ya ce a anta qulta lin nasi ittakizuni wa ummi ilahaini min dunillahi? Ce subhanak, sarki ya tabbata gare ka ya Allah, ban faɗi haka ba. Kaga dai inda su masu son gaskiya ne, wallahi ba wanda zai zo yana cewa Annabi Isa Allah ne, ko Annabi Isa dan Allah ne, ko Maryam Allah ne. Da ba wanda zai faɗi wannan. To shine faktalafa al-ahzabu min bainihim. Abinda ake cewa al-ahzab shine at-tajammu', a haɗu a wuri guda, sawa'un kana tajammu'an ala haqqin am kana tajammu'an ala batil. Shin an haɗu akan gaskiya ne jama'a, sunan su ahzab. Shin an haɗu akan ƙarya ne, sunan su ahzab. Shin wannan shin ijtima'ul abdan aw ijtima'ul afkar? Shin wannan haɗuwa da aka yi jikuna ne kawai suka haɗu, ko tunanin mutane ya haɗu? Duka sunansu menene? Al-ahzab. Idan an ce ahzab kawai shine kungiyoyi. Kun gane ko? Shin ƙungiyoyin na waɗanda suke yakan musulunci ne, ana ce musu ahzab, kamar yadda Allah ce yahsabuna al-ahzaba lam yadhhabu wa in ya'ti al-ahzabu yawaddu law annahum baduna fil a'rab yas'aluna an anba'ikum.
Kaga Allah ya ce al-ahzab. Wayannan al-ahzab din su ne mana wayannan kafirai da suke akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani lokacin kuma in an ce ahzab din, ana nufin duk ƙungiyoyin kafirai, duk kafiran da suka gabata, al'ummomi dukan su ahzab. Kadzabat qablahum qaum nuhin wa adun wa waye waye wa qaum lut, sai Allah ya ce wa ashabul aika, sai Allah ya ce ulaikal ahzab. Duk wa'annan wa'anda Allah ya faɗa na al'ummomin da suka gabata, dukkan an tara su, su ne al-ahzab, wa'annan al-kafaratul fajara. Qur'ani yakan ce al-ahzab, yakan ce wa hizbu. To shi ma hizbu haka ne. Idan ka ji Qur'ani ya ce hizbu, akwai na kirki, akwai na banza. Ula'ika, Allah ya ce hizbullah, ala inna hizballahi humul ghalibun. Sai Allah ya ce wannan shi tace ƙungiyar humul muflihun, ma'ana su ne ƙungiyar Allah. Ƙungiyar Allah ita ce mai samun babban rabo. Wani wajen kuma ya ce ula'ika hizbu shaitan, ala inna hizbash shaitani humul khasirun. Akwai kuma ƙungiyar shaitan, su kuma su ne masu yin wato yin asara kenan. Ma'ana dai an ce ahzabu ko aka ce hizbu, ana nufin wasu mutane da suka haɗu a wuri guda ɗaya, ma'ana ko da akan gaskiya ko da akan ƙarya. Shi yasa da Allah ya zo tattara su a wuri guda, sai ya ce kullu hizbin bima ladaihim farihun. Kowace ƙungiya abin da ke gaba gare ta take takama da shi, take alfaharin ita ce akan daidai. Ma'ana kenan da waɗanda suke kan daidai da waɗanda suke kan barna, duka kowa yana cewa shine akan daidai. Ko akwai wanda yake cewa ba akan daidai yake ba? Jama'a, akwai? Ba ga mu da kungiyoyi daban-daban ba, amma kowa sai ya ce shine daidai, kuma shikenan jama'a duka ana kan daidai ne. Manzon Allah ba ya ce sai an rabu kashi kaza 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 ba? Ce 72 duka yan wuta ne, 70 guda ɗaya ne cikin al'umma na za su shiga aljanna. Wannan guda ɗayan aka ce waye? Ce wanda da ni da sahabbai da muka dawwama a kayi. Shikenan fa shine ma'aunin. Ma'aunin sai a ɗauko Alƙur'ani, a ɗauko hadisi, sai a karanta, a fassara, sai a ga tsakani da Allah suwa suke kwatantawa. Shikenan, shine ma'auni. A gane ko baka da ma'aunin da ya wuce wannan? In dai ma'aunin baki ne, ba kowa yana da shi ba, amma ma'aunin aiki fa, kaga ba kowa yake da shi ba. To ma'aunin aiki ake dubawa. Faktalafa al-ahzabu min bainihim, suka yi saɓani waɗannan ƙungiyoyi a tsakaninsu. Allah ya ce fawailun, boni ya tabbata. An ce wailun wadin fi jahannam. Shi wailun ɗin nan wani kwari ne a cikin wutar jahannama. Da za a sanya duwatsun duniya a cikinsa, la ahtaraqat min shiddati harriha, da duwatsun duniya duka za su narke saboda tsananin masifar zafin shi. To wannan wailun ya tabbata a gare su, lilladina zalamu, ga waɗanda suka yi zalunci, min azabi yawmin alim, daga azaba na wani yini mai raɗaɗin gaske. A wata aya ta zo irin wannan a cikin Suratu Maryam. Can faktalafa al-ahzabu min bainihim fawailul lil ladina kafaru min mashhadi yawmin azim. Kun ga bambancin kaɗan ne, kuma dukkan suna magana ne akan kissar Annabi Isa. Can faktalafa al-ahzabu min bainihim, ƙungiyoyin da sun yi saɓani. Sai Allah ya ce fawailul lil ladina kafaru, bane ya tabbata ga arna, min mashhadi yawmin azim, a halartan wani yini mai girman gaske. Abin da ake so a gane nan, alladina zalamu, can alladina kafaru, nan min azabi yawmin alim, can kuma min mashhadi yawmin azim. Me yasa aka ce wa'ancan alladina kafaru, wa'annan aka ce alladina zalamu, duk da kissa guda ɗaya ce? Siyaki ne. Anan an kawo musu, ba a yi taudihin matsalar sosai ba. An yi taudihin matsalar, Allah ya musu magana in huwa illa abdun an amna alaihi wa ja'alnahu masalan li bani Isra'ila. Suka ɗauki abu suka mai da shi wajen da ba gurbinsa ba, sai ya zama zalunci. Kafirci ya fi zalunci. Duk da cewa Ƙur'ani yana iya ɗaukan kalman zalincin ya sa a mazannin kafirci, amma a nan ana nufin zalunci na sun ɗauki abu sun ajiye shi ba muhallinsa ba. Amma a cikin Suratu Maryam, ai Annabi Isa da kansa suka yi magana gaba da gaba da su, ya ce musu ni bawan Allah ne, ni kaza ne, ni kaza ne, ni kaza ne. Suka ƙi, suka ce sai sun bauta mar. Sai Allah ce sun zama alladhina kafaru, wannan sun zama kafirai tsantsa. Amma a nan ba a yi taudihi kamar yadda aka yi a can ba, isa aka ce alladhina zalamu. Ina fata mun gane. Nan an ce min azabi yawmin alim, azaba ne na yini mai raɗaɗin gaske. Can kuma an ce min mashhad yawmin azim.
Me yasa? Za su halarci wani yini mai girman gaske, su ga Isa ɗin ya kuɓuta, ya ce ba ruwansu da shi. Idan ka fake a bayan mutum sai ya gwale ka, ya ce ba ruwan shi da kai, ai kaga sha'ani ya girmama a gare ka in na lalacewa ne. To don haka min mashhad yawmin azim, shi sa Allah ya ce asmi'i bihim wa absir yawma ya'tunana lakin zalimuna al-yawma fi dalalin mubin. Ka ƙyale su kawai, akwai ranar da za su zo mana, azzalimai suna cikin bata wanda take a bayyane. Allah ka tsare mu. Na'am.
هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون.
Hal yanzuruna, Allah ya ce ba abun da suke sauraro. Ma'ana an ce hal yanzuruna, in an ce ba abun da suke sauraro, kamar sun yadda da zuwan abun kenan. Ko yanzu muna masallacin nan, sai aka ce muna tashi ƙarfe 5, amma sai shugabanninmu suka ce jama'a, in 5 ta yi a dakata. Na tabbata in ba wanda uzurinsa ya kai girman uzuri ba zai dakata. Me yasa 5 ta yi ba mu tafi ba? Muna jiran zuwansu. Ko kaga mun yadda da za su zo kenan. Amma su wayannan da yanzu a yi magana a kansu, hal yanzuruna illa sa'a, ba abin da suke zuwa jiran ya zo sai tashin alkiyama. Sun yadda da tashin alkiyaman ne? Na fata kuma ci magana da kyau. Ai ba su yadda da tashin alkiyaman ba, amma sai Allah ce ba abin da suke zuwa suke jira sai zuwan tashin alkiyama. To ya za a ce suna jira? Ina fatan dai muna tare, kun fahimci abin da nake nufi. Ai wanda yake tsammanin zuwan abu shi yake jiransa, amma su ai ba su yadda da ita ba ma. In ce ba za a yi ba, to wani tashin alkiyaman da za a yi ce ƙarya kawai ne. Eh, ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahar. Suka ce in za a yi tashin alkiyama, aw aba'una al-awwalun, ina iyayenmu na farko da ba a tashi ba? Qul innal awwalina wal akhirina lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. To abin da ake nufi, malamai suka ce intizar a nan akwai intizarul fi'ili, akwai intizarul haqiqi. Mu mu'minai intizarul haqiqi muke yi, mun yadda tabbas alkiyama za ta zo. Ko akwai mai kokonto? Wa inna sa'ata la'atiya. Mun yadda wallahi tashin alkiyama za ta zo. Allah ce inna sa'ata atiyatun akadu ukfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Jama'a, akwai mai kokonto za ta zo? Yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha. Ma cewa in ba in da gaske ne ta zo, ba su yadda ba ne. Kaga Allah ce ba su yadda ba, amma walladhina amanu mushfiquna minha wa ya'lamuna annaha alhaqqa. Wa'anda suka yi imani sun yadda za ta zo kuma sun yadda gaskiya ne. To su suna yin intizarul fi'ili ne. Ma'ana abin da ake nufi ba su ɗin ne suke jiranta ba. Ma'ana abin da yasa suke wannan laifin, Allah ya ce ban kashe su ba, ban karar da duniya ba, ajali ne da na sanya wa musu na tashin alkiyama da ajalinsu shi yasa. Ma'ana ajalin ne jira ake, ba su ɗin ne suke jiran ya zo ba. Ina fatan kun fahimta. Ma'ana sun da su ba su yadda ba za su jira ba, amma in lokacin ya zo, ko su yadda ko ba su yadda ko za ta kasance. Shine hal yanzuruna illa sa'a, ba abun da suke jira ta zo sai dai tashin alkiyama. Sai aka ce mata sa'a saboda Allah ya sanya mata lokaci, ko ba wanda ya san lokacin. Don gane ko? Shi ilimin tashin alkiyama ya keɓanta da Allah shi kada. Inna Allah indahu ilmu sa'a. Halin tashin alkiyama yana wajen Allah. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, qul inna ma ilmuha. Ha, kaga ilimin ta saqulat fis samawati wal ard, la yujalliha liwaqtiha illa hu, saqulat fis samawati wal ard, yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha. Ma'ana duk wanda ya ce ya san ran da zai tashin alkiyama, ƙarya yake. Da aka ko wasu hadisai da ake karantawa sai a ce manzon Allah ya ce ba zai yi shekara 2000 a cikin kabari ba. Wannan hadisin ba shi, jama'a. Kenan an san ran da za a yi tashin alkiyama kenan. Mun gane ko? Manzon Allah bai san ran da za a yi tashin alkiyama ba. Allah bai gaya mar ba. Wannan ilimi ya fi ƙarfin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ilimi ne na Allah shi kadai. Amma dai alamunta ai za su zo. Ko shi yasa a can fa hal yanzuruna ko yanzuruna illa sa'ata an ta'tiyahum baghta faqad jaa ashratuha fa anna lahum idza ja'atuhum dhikrahum. Yace ba abin da suke sauraron ya zo sai tashin alkiyama, amma fa sharruɗanta ya zo. Tun fa alqur'ani yana sauka aka ce sharuɗan tashin alkiyama ya zo. Kaji shekara 1400 da wani abu an ce shar'in tashin alkiyama ya zo. To yanzu kan saura kaɗan kenan. Kaɗan ya hana alkiyama ya zo fa.
Duk ƙananan nan kan sun gama bayyana. Amma za nuna in tashin alkiyama ya kusa, za a samu nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil buqtil ma'il la yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha fa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Babu wa'annan matan ne yanzu sun yi a cuci, wata ta sa tsintsiyar kwakwa, wata ta sa zanin gado, wata ta sa hijabi, wata ta sa turmin zani, wata ta sa sallaya, ta yaudari mutum wai tana da gashi. Matan yanzu ina gashi? Wata ma ba mijinta ya fita gashin ba. Ba dai dan kwali ne yake rufa muku asiri ba, ba mu sani ba ne. Ina gashi yanzu a wajen matanmu? Kaga alamu ne tashin alkiyama. Wasu za su cicibkan mutane ba su musu komi ba. Babu ne wa'annan ma akwai. Mazala ce wannan duk alamu ne tashin alkiyama. Za a zo tashin alkiyama, manzo Allah ya ce hatta tusharika almar'atu zawjaha fi tijara, sai mace ta zo tana kafada da kafada da mijinta wajen kasuwanci. Ba a yi yanzu? Mata ba sa zuwa Kano sari, ba sa zuwa kasuwan ƙauye, ba sa zuwa Dubai, ba sa zuwa China, ba sa zuwa kaza, ba sa zuwa kaza. Ba sun yi tarayya da mazaje ba kenan. Yace idan alkiyama ta kusa kuma kasuwanni za su yi yawa. Ya gane ko? Aka tafassara me ma'anan kasuwanni za su yi yawa. Kace ta ko ina za a ga kasuwa. Jama'a, da in san ni dan Tudun Wada ne, ana aka haife ni. Da ko ta kasuwa Lume dan bibe ne ko menene, wata ne kasuwa. To da can wajen Ƙofar Gani ne ko menene, akwai ta yar kasuwa ita ma. To da yawanci duk waɗanda suke Tudun Wada ne kawai wajen cefanen su. Amma yanzu kana fitowa ƙofar gidanku ga wajen cefane, shi ma wancan haka, shi ma wancan haka, shi ma wancan haka. Duk inda aka fasa aka yi titi, to an tada kasuwa kuma a wurin kenan. Haka ne ko ba haka ba ne? Da haka ne, to kiyama ta kusa kenan. Sannan kasuwanni za su yi kusa. Kana zaune a nan, sai wani oganka a Kano ya buga mai ce kaya fa ya tashi, a ƙara kaza, da ba wayar, ba kaza, ba kaza. Ko ba haka ba ne? Kasuwanni sun yi kusa kenan. Za a ta kashe-kashe ba gaira ba dalili, to kiyama ta kusa kenan. Za a yi kaza, za a yi kaza, alkiyama ta kusa kenan. To jama'a, wanne ne bai zo ba? Abun fa da ya rage, manya-manyan ne suka rage ko ba su ba. Su kuma in sun zo, akwai wanda za su zo biyu ma a rana guda. Yanzu manya-manyan ne suka rage ba zo ba. Cikin wanda ba zo ba akwai dabbatul ardi, akwai Yajuju wa Majuju, akwai Mahadi, akwai Annabi Isa, akwai hutowar rana ta yamma. Daman cikin manya-manya akwai yawan girgizan ƙasa. Girgizan ƙasa ba kwanan an yi a cikin Turkiya da sauransu ba. Sannan akwai wuta da za ta fito ta kori mutane ta kai su Siriya. To kusan su ne waɗanda suka rage ba su fito ba. Sai Dajjal. Duk sauran sun fito. Ina nan, in babu a garin kuma wasu suna nan. Manzo Allah ya ce dab da tashin alkiyama ma sai mutum igiyan takalminsa ta bashi labarin abin da aka yi a gidansa. Kun gane ko? Yanzu ba gashi ba? Ga kyamara, ga waye, ga waye, ga waye, duk ba abubuwa ba ne. Sai kaza ya faru, sai dabbobi sun fara yi mutane magana. Wannan tun kafin ma dabbobi sun yi mutane magana. Duk wa'annan alamu ne tashin alkiyama. Isa duk wa'annan abubuwan da kaga suna faruwa, to kaɗan ne ya rage kawai. Shine Allah ya ce faqad jaa ashratuha. Sharruɗa na tashin alkiyama kan ya zo. Ba tun muna yara ake koyar da mu hadisi wa an taral hufatal alata ri'a asha yatatawaluna fil bunyan ba? Wannan ba a jima da wuce wannan ba. Za a ga wasu untaye da can an san su a jeji ba su da komai sai kiwo, ce sai da shanu, sai da kaza, ya zo ya dankara katon gida. Wa an talidal amatu rabbataha. Duk wanda ba gashi sun faru ba. Manzon Allah yana zaune da sahabbai, rana ta yi ja ta kusa faɗuwa, ya ce to kun ganta ta kusa faɗuwa ko? Ce eh. Sai to abin da ya rage wa duniya kenan, kamar hudowar rana zuwa yanzu nan. To tun wancan shekara 1000 da yanzu kuma ina ga sauran kan ne ya rage ta faɗi. Na gane? Kuma ya ce idan alkiyaman ta zo ta mai gaskiya ya zama makareci, makareci a gaskata shi, wani mashirmaci banza ya zo yana wakilcin jama'a. Duk wannan in kaga haka, to shikenan, alamun tashin alkiyama ya zo dab kenan. Ta fa hal yanzuruna illa sa'a.
Ai ba abun da suke jiran sauraro illa sa'a, sai tashin alkiyama, an ta'atiyahum baghta, ta zo musu afke. Ma'ana tashin alkiyama la ta'atikum illa baghta, ba za ta zo ba sai afke. Ma'ana za a yi tashin alkiyama, wani yana sabgarsa, wani yana kaza, wani yana kaza, sai a ji fa idahum qiyamun yanzurun, sai kowa ya gan shi yana tsaye a gaban Allah yana muzurai, ya aka yi ya zo oho. Amma in tashin alkiyama ta zo shikenan an gaba. Kada wani saboda rashin tunani ya ce to ai ba sai an mutu an gama ba. A'a, ai malam, ana aihuwa, ana aihuwa, ba an ce ranar tashin alkiyama ne wata za'u kullu zati hamlin hamlaha ba? Sha ko ta tafi da ciki kenan, bata ma aihun ba ita, ko ba haka ba? Ba ranar ne yau mai ja'alul wildana shi ba shi akwai yan yaran da ba su girma ba ma. Yaro ƙarami kaman wannan ina aka tashin alkiyama sai kaga ya hada furfura. A gane daga nan za a gane furfura kala kala ne kenan. Wannan ba wuya ce yasa ta zo ba. Mafi rinjayen furfura yanzu kana jin na sosai ne. Da yawan mutanen sun yi furfura yanzu kala kala ne. Ai ka'idan furfura ya mutu ya kai shekara 50 yin sama, ai inda ta gaskiya ce kam ko. Amma yanzu duk ba gashi ba, yaro dan ko yaro a aji na bai gama sakandare ba, kwanan na tambayan sa ce kai kam ajin ka nawa a sakandare? Ce ajin sa huɗu, amma dukkan sa furfura malam, furfura a kansa kuma. To wannan in zai yi shekara 80 za gare. Kun gane ko? Amma furfura nitsuwa ne a wani. Shi yasa in kun lura duk mai karantarwa ya fi yin furfura da wuri, ko a jami'a ne, ko a ina ne, ko a waye, ko a yayi, mafi rinjaye sai dai yan kaɗan waɗanda su halitta ne. Saboda masana sun gano cewa glucose na jikin mutum a mai karantarwa da yin da'awa, duk yadda kake ganin mai aikin ƙarfi da lebura da manomi, to na malami ya fi tafiya da wuri fiye da nashi. Isa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bai da furfura, amma ran da aka ce fastaqim kama umirta, da aka saukar masa da wal mursalati da waye da waye, yana wayan gari sai furfura. Umar dan Khattab ya tura wani yaro shekaransa 20 ya zama gwamna. Shekara ɗaya da ya dawo duk ya koma mai furfura. Ya aka yi ka canza? Ya ce shugabancin da ka bani. Isa da gidanku za ka ga yaya niga, ka ga ƙaninsa ustaz, sai ga ƙanin ya tsufa ya bar yayan. Ko ba haka ba ne jama'a? Niga baya tsufa da wuri, yana nan a dire malam. Amma ustaz yanzu zai tsufa, alarama yanzu zai tsufa, malam yanzu zai tsufa. Haka take. An gane? Isa wani furfurarsa halitta ce kawai, Allah ne ya halicce shi haka shi da farin gashi. Wani kuma wallahi rashin girki ne. Yanda ka san shuka, idan aka shuka ta ba ruwa ba take ba, tana fari tana abu nan ba, to shi ma haka ne. Wani kuma ɗawainiya ne da ke kansa yake so ya canza. Ai wajen ne yake samun matsala sai ya bushe shi, sai gashin ya canza. To kaga yanayi yanayi ne. Shi sa aka ce furfura kashi kashi ne wajen kashi shida, sai kowa ya je duba tasa wacce iri ne. Amma dai a ƙarshe duka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗe su, duk wanda ya furfura a cikin musulunci to da wuya Allah ya kona shi. Ba shi kenan magana ta gare, in ma tawaye kai dai aje mana. Mun gane ko? To fa hal yanzuruna illa sa'ata an ta'tiyahum baghta wa hum la yash'uruna. Sai ya zo musu ba tare da sun sani ba, haka kawai sai a ji an yi tashin alkiyama, bab, shikenan an gaba. Allah ya ce iqtarabati sa'atu wan shaqqal qamar. Tun a zamanin manzon Allah aka ce tashin alkiyama ya kusa, ga wata ya tsage. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum, mutane lokacin musu hisabi ya kusa, amma suna cikin rafkana. To inda ana rafkana yanzu fa, yanzu ka ai an gama ɗimaucewa ma gaba ɗaya. Yanzu fa ka duba, kai, Allah dai ya tausaya mana kawai. Na mu je malam, bari ya yabi sanarwa.
Alhamdulillah, muna sauraron sunan Qur'ani mai girma da bakin Hafiz Abubakar Abdullahi tare da alaran sa Hafiz Alhassan Ahmad Suna. Allah saka da alkhairi. A halin yanzu zamu nemi taimako a halin yanzu da taimako da waje taimaka masa fi sabilillah. Allah ya ba da.
Amin, amin.
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
Ubangiji ta'ala sai ya dawo yana magana, ma'ana kaman kai ka ce yanzu an yi tashin alkiyama an gama, saboda shi Qur'ani yana da ijazi.
Da yanzu a ce maka gashi to an yi tashin alkiyama, an mutu, an yi zaman kabari, an yi wa duk, sai aka tsallake, yanzu har an je tashin alkiyama. Ma'ana al'akhillau, abokai. Idan an ce al'akhilla, jam'i ne na khalil. Khalil, khulla, ko a ce khalla. Idan an ce khalilu, shine almahabbatu wal mawaddatu was ma'ana a samu soyayya da ƙauna da abokantaka, shine ake ce masa khalil. Al-akhilla jam'i ne na khalil. To al-akhillau, su wa'annan abokai da masoya, yawma idin, a ranar tashin alkiyama, ba'dhum li ba'din adu, sashin su da sashin su abokan gaba ne. Suwa ba sa gaba? Illal muttaqin, sai wanda suka yi ma'ana abokantaka cikin tsoron Allah. A nan malamai da yawa sun yi magana, sun ce dalilin saukan wannan aya ta sauka ne dalilin Uqbatu bin Abi Mu'ayth da Ubay bin Khalaf. Ma'ana yana daga cikin babin da malaman Alqur'ani suke cewa akwai ma'ana abu guda biyu yakan sauka akan dalili guda. Kun gane ko? A Qur'ani akwai irin wannan, abu guda biyu sai ya sauka akan dalili guda. Ai waccan aya, wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila, laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khazula. Nan ma an ce ta saukan dalilin Ubay ibn Ka'ab, abin Abdullah ibn Abi Mu'ayth da kuma Ubay ibn Khalaf. To a nan ma sai aka ce dalilin su ne. Ma'ana shi Uqbatu bin Abi Mu'ayth ya taɓa yin musulunci, sai abokinsa Ubay ibn Khalaf ya ce ka shiga musulunci mun rabu abokantaka in baka wulaƙanta manzon Allah ka tofa mar yawu ba. Ma'ana sai ya bar musulunci. Shine sai Allah ce al-aqillau yawma idin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Ma'ana sai sun yi gaba ranar tashin alkiyama, duk wanda kuka haɗa kai da shi akan banza, wallahi tallahi za ku banje ko a duniya ko a filin alkiyama. Ka haɗa kai da wani ku ta cutar da wani, ku ta tsiya, ku ta menene, wallahi tallahi ko a duniya sai kun yi tsiya-tsiya da shi, ko kuma a lahira sai kun yi tsiya-tsiya. Ina amfanin wannan jama'a? Wannan yana nuna mana matsalan haɗa kai akan ƙarya kenan. Za ka ga wasu mutane idan ka ga kansu ya haɗu, to munafiki da munafiki ne suka zo akan munafurcin ne ya haɗa su, ba wai kansu ya haɗu ba ne. Ƙarya da ƙarya ce ta haɗa su, zalunci da zalunci ne ya haɗa su. Amma inda layin Allah ne ba zai haɗa su ba. To inna sun shiga uku, sun zama akillau. Ta haka Allah ka raba mu da irin wannan. Yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ma cikin addu'a ya ce Allahumma inni a'udhu bika min khalilin makir. Allah ka mun tsari da makirin aboki, malam, ma'ana makirin abokin zama. Ainahu tarayani wa qalbuhu yar'ani. Duk inda na shiga yana kiwo na, yana kallo na. Ya bincika ina ka je, me kake yi, ya lamarinka, ya kaza, ya kaza. In ra'a hasanatan dafanaha. Idan kai abu mai kyau ana faɗa sai ya kawo wani labari, kar a ma addu'a, kar a yaba ma. Wa in ra'a sayyi'atan afa'aha. Idan mummuna kai sai ya zo cikin jama'a ya yada, ai wani yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, da ƙarya da gaskiya. Wannan sunansa makiri, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, ba irinsu ne yanzu? Ta ko ina ga suna makirai a siyasa, makirai a kaza, makirai kai, makirai har a cikin addini. Ta ko ina, a cikin gidanka ma ya ka samu wata makira ko wani makiri, a shagonka haka, a ofis ɗinka haka, a ina, a ina, a ina, a ina, duka wayannan Allah ka shiga tsakaninmu da su. Kai kar ka taɓa shirya wani makirci, amma ba shi da makircinsa, wata ran za ta bayyana makircin nashi. Allah kuma zai maganin sa, Allah ba zai bar mai yin makirci ba. Amma kai kar ka yi makirci, kar amma makirci ka ce ni ma bari in yi makirci, kar ka yi wannan kai. Mun gane ko? Magabata suka ce ai wauta ne kare ya cije ka karama. Ko yanzu kare ya cije ka kama sai ka kama hannun kare ka ciza. Mun fahimta? Kamar mata ne aka ce in matarka tana ta ma shegantaka, zo kana dukanta, ai ba daidai ba ne. Aka ce la tadribul mar'ata bil asa wadribil mar'ata bil bar'a, inna nisaa tudrabu bin nisa. An ce mace da mace ake dukanta, ba a dukan mace da bulala. Zo matarka ta ma abu kaɗan kamare ta ka da ke ta, ba haka ake ba. Ka ɗauko ka daki mace da mace. In gane ko? Haka Laraba suka ce inna nisaa tudrabu bin nisa.
Baya tsoro ko? Da jama'a ga ɗaya. Ha yi mana ga ɗaya nan mana. Wani ne yana ta dukan matarsa, wani ya tare shi, haba malam, kana dukan ta me amfani, kana namiji kana dukan mace? Ce wallahi yi masa wa'azi ka ga masa gaskiya. Yace ai ba haka, ai an-nisa'u tudrabu bin nisa. Yace ai karo mata za a mata za ka yi. Tace rabu da shi munafiki, ci gaba da jibgana. Eh eh, rabu da wannan munafikin, ci gaba da duka na kawai. Eh, wai munafiki. Kun gane ko? Mace ta matsa ma ai aure zaka karo kawai, shikenan ka huta. Amma wadan ka dake ta kuma me kai? In yanzu garin duka in ta zo ta ragargaza ma baki, ba an yi abin kunya ba? To in ka dake ta kuma riba kai? Ai in ka dake namiji shine ka zama namiji, amma da ka dake mace kuma me kuma ta ko huɗu kada ka me kai, ba abun da kai. Mun gane ko? To a nan jama'a akwai abun lura. Khalil shine wanda badaɗe, wanda kuna soyayya da shi. To sai aka ce gashi Allah ya ce wattakadallahu Ibrahima khalila. Allah ya ki Annabi Ibrahim, kenan ya riƙe shi aboki. Kaga baka saka fassara wannan abun haka ba. Al-akhillau abokai, yawma idin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Sannan shi ma ya kira mummuna abokin da cewa khalil, ya laitani lam attakiz fulanan khalila. To sai aka ce ma'ana in an ce khalilu yana ɗaukan ma'anoni da yawa. Ma'ana in an ce khalilu ana nufin wanda kake son shi tatacce a wurinka, shi yana ɗaukan khalil. Aboki ma yakan ɗauki khalil. Ma'ana yanda siyaki ya zo ne. Ai kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sauran kwana 5 ya rasu, yace inni abra'u minkum an yakuna li minkum khalil. Na barranta ce ina da khalili a cikin ku. Yace walau kuntu muttakidan min ummati khalilan lattakastu Ababakrin khalila. Da zan riƙe badaɗe da Abubakar zan riƙa. Sai ya ce walakin Allah takazani khalilan kama takaza Ibrahim khalila. Amma Allah ya riƙe badaɗe kamar yadda riƙe Annabi Ibrahim badaɗe. To sai wasu kuma suka ce a'a, to ga sahabbai guda biyu kuma sun ce su manzon Allah khalilin su ne, ya za a yi da wannan kuma? Manzon Allah ya ce ba zan riƙe kowa khalili ba. Abu Huraira ya ce ausani khalili bi salasin. Ausani man khalili bi salasin, ya ce badaɗe na manzon Allah ya mun wasiya da abu guda uku: azumi uku a kowane wata, yin shafa'i da wutiri kafin na yi bacci, da kaza da kaza. Sai ga Abu Zaril Gifari ya ce ausani khalili bi kisalin min alkhairi. A ɗari wayar amarani khalili bi saba'i kisalin. Ya ce ba daɗe na ya mun umarni da abu guda bakwai: an aqula alhaqqa walau kana murra, in faɗi gaskiya ko tana da ɗaci, wa Allah akhafu fillahi lawmata la'im, kada na ji tsoron zargin mai zargi in zan faɗi abu na Allah. Wa amarani an anzura ila man dudi wala wa amarani Allah anzura ila man fauki. Yace in dinga duban wa nafi ba wanda ya fi ni ba. Ya umma wa amarani bi hubbil masakini wad dunuwi minhum. Ya umarce ni da son talakawa da matsantowa kusa da talakawa, domin kullum in kana matsantan masu kuɗi da 'yan siyasa, wallahi idan ka bushewa yana ƙara yi, kana ganin duniya kana ƙara son ta, sai ka fara manta lahira. Amma kana kusa da talakawa to kana ka fitina Allah sosai. Ba fa na ce kar aje wajen 'yan siyasa ba, ba na ce kar a matsanci masu kuɗi ba, a mun kyakkyawan fahimta jama'a. Mun gane ko? Yace kuma ya umarcen da kaza da kaza har abu guda bakwai. Abinda nake so muhallin shahid, dukkan su sahabbai guda biyu sun ce kalili. Nana manzo Allah ya ce ba zan riki wani kalili a cikin ku ba, da zan riƙe kalili ma lattakastu Ababakarin kalila. Ya za a yi da wa'annan hadisai? To yanda za a warware shi ne, shi manzon Allah can cewa ni ba zan riƙa ba, ka fahimta? Su kuma son da suke wa manzon Allah sai suka ce shi kalilinsu ne. Akwai bambanci abun, ina fata mun gane abun yana da bambanci. Su kwaɗayin son manzon Allah da suke yi, suka ce manzon Allah su a wajensu ya zama kalil, amma ba manzon Allah ya ce ne ku kalilai na ba ne. Amma shi maganar manzon Allah kuma ya ce da zan riƙi kalili, da ba dan Allah ya riƙen kalili ba, inda zan riƙa da Abubakar zan riƙa. Kaga akwai bambanci da yanzu ko a soyayya ne, ta yi wani yana son mace, ita ko ba ta son sa. Kaga akwai bambanci, shi yana son ta, ita ba ta son shi, ko kuma tana son sa bai son ta. Kaga son ta daban, nashi daban. Ina fata mun gane. To wannan shi yake nuna mana ashe hadisan duka za su warwaru. Nan su suka faɗa saboda yadda suka ɗauki darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a fiskar su da idon su da zuciyarsu.
Sannan shi kuma ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Amma abin da ake so a nuna maka cewa aboki yana da tasiri a rayuwar mutum. Idan almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama, za a tashi kowa tare da abokinsa. Falyanzur ahadukum man yukhalil, kowa ya duba da wa zai yi abokantaka. Idan ranar tashin alkiyama aka je aka tarke ku, sai a tambayi waye abokinka. Mafi rinjaye kowa na tare da abokinsa ranar tashin alkiyama, domin duk wanda kake abokantaka da shi son shi kake yi. Na gane ko? Abokananka yan wiwi, yan kalare, yan sata, yan ƙwaya, yan zinace-zinace, to mutum shi ma haka yake, ko yake Allah haka yake. Amma idan mutum ga abokansa ustazai, masu karatu, yan musabaka, yan agaji, alarammomi, ladane, waye, to shi ma haka yake. Ko ba haka ba zai canza. Shi yasa shi ɗabi'a yana satan ɗabi'a. Kullum ana so ka zama da suwa kake ɗabi'a. Wannan fa shi yasa wajen aure aka ce jama'a a duba a tace. Mafi rinjayen mace koya take in ta auri mutum da ba na kirki ba, in ba sa'a ta yi ba, da hankali zai juya ta ta koma irin shi. Da hankali zai juya ta koma irin shi. Ga mace babanta Ahlus Sunna, sai daga an ce an ga wata dazumi, ya ga ta zo tana challenging din babanta. Ƙarya kawai ake, tun muna yara ana ce mana an ga wata ba a gani ba. Ashe wata ina jinta ana magana an kira sallah a ba mu ruwa mu ta ina jin tausayin ku yanzu daga yanzu za ku sha. Aka ce ai mu ka'idan musulunci ai sai dare yayi a sha ruwa. Me yasa? Babanta ba haka yake ba, yanzu gidan aure ne, mijinta sai da ya juyar da ita ya komar da ita haka. To kaga kowa ya duba kenan da wa zai abokantaka. Idan mutum bai duba ba, to sai ya shiga layin al-akhillau. Kuma Allah ya ce su al-akhillau yawma idin ba'dhum li ba'din aduwwun, sai sun yi gaba, waɗanda ba za su yi gaba ba illa al-muttaqin. Duk wanda yayi soyayya da dan uwansa cikin bin Allah, to ranar tashin alkiyama za su sake haɗuwa. Zaka ga mutum aboki a nan duniya kuma sun sake haɗuwa sun yi abokantaka a ranar tashin alkiyama. Ba hadisi haka ya nuna mana ba? Wa rajulani tahabbani fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Mutanen da suka yi soyayya dan Allah, suka haɗu dan Allah, suka rabu dan Allah, Allah zai sake hada su dan Allah din a ranar tashin alkiyama. Idan mutum biyu suna soyayya, ɗaya a mahuda rana, ɗaya a mafaɗar rana, to ranar tashin alkiyama sai Allah ya haɗa su a wuri guda. Idan kuma soyayya ƙarya suka yi da munafurci da cin kafan juna da cutar da mutane da cutar da musulmai da cutar da muminai, wallahi ko a gado ɗaya suke sai Allah ya farraka su tsakanin su ranar tashin alkiyama. Da haka iyaka iyaka da ƙoƙarin cutar da mutane da cin mutuncinsu da walakanta su, wallahi mutum yana girbo kansa sharri ne, zai je ya ɗebe shi a ranar tashin alkiyama. Allah ka tsare mu. Lokaci ya riga ya tafi, za mu yi matsaya a nan. In Allah maɗaukacin sarki ya kai mu gobe za mu ɗora.
Alhamdulillah, mun saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin Hafiz Babangida Abdullahi tare da alaramman sa Hafiz Alhassan Ahmad Sidi. Allah saka da alkhairi. Akramaka Allah, wani bawan Allah ce, assalamu alaikum, da fatan malam an wuni lafiya.
Alhamdulillah.
Allah ya sa haka, amin. Malam, ina nema a taimaka min da addu'a, na cika neman aikin civil defense. Muna nema Allah Ubangiji ya ba mu sa'a.
To Allah ya datar da ku, Allah ya sanya albarka cikin abin da za ku yi.
Allah ya biya mana bukatunmu.
Amin, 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 amin.
Sa'annan ga ₦500 fi sabilillah ya sa asusun marayu.
To Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya biya buƙata.
Nan muke tsaya insha Allah,